Shi yasa ko yaya duk wani abu da zaka ga misali nan da nan yayi circulating, idan kai posting, hanya da take taimakawa gurin abu yayi going into viral, akwai sharing a ciki. Waɗannan groups ɗin kuma zaka ga cewa kai da ka ɗauka ka tura ya tafi shikenan. Ba abu ne wanda zai ci data ka ba fa. Ba abu ne wanda zai nuna a wani abu ba, abu ne wanda zai ja lokacin ka ba. Amma ya zamto ka ga mutum yana jin ƙyashin wai yayi maka wannan. To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Kamar yadda dan uwa abokin aiki Malam Kabiru ya ambaci abubuwan da za a yi magana a kansu na matsaloli da ake fuskanta musamman a harka ta harkar media, kuma musamman abin da ya shafi yadda ake yaɗa karatuttuka na Alkur'ani, ɗalibai, malamai, haka dai duka wasu waɗanda suke da alaƙa da Alkur'ani. Gaskiya akwai ƙalubale da dama wanda kusan wanda yake cikin abin shine zai iya bayani akan cewa akwai ƙalubale. Kuma ƙalubalen nan ta kowane ɓangare akwai shi. Daga ɓangaren su masu kallo, ma'ana waɗanda suke kamar ka ce followers kenan idan kana maganar handles a social media irin su Facebook da TikTok da haka dai Instagram da WhatsApp da sauransu. Ta wannan ɓangaren akwai matsaloli. Haka na ta ɓangaren su kansu waɗanda ake sanya karatun nasu, ma'ana kamar ka ce ɗaliban kenan, su ma karan kansu akwai matsaloli. Shi yasa kamar yadda na ambata, ta ko'ina akwai matsala gaskiya. Na farko, idan muka fara kallon matsalar ta ɓangaren su misali followers waɗanda suke bibiyar al'amuran a social media, na farko za ka ga cewa ita harka ta social media aba ce wadda take da buƙatar tsari kuma tana buƙatar abubuwa da dama tana da faɗi. Misali, kai za ka zo a matsayinka na mai promoting ɗin al'amura na Alkur'ani a social media, za ka ɗauko karatun mutum ka saka domin mutane su amfana. To la'alla a cikin waɗanda za su ga wannan karatun akwai wanda shi yana daga cikin waɗanda ka sa karatun nan nasa. To me kake tunani misali a ce ya ga karatunsa ya kamata a ce ya yi? A wasu abubuwan daban ma za ka samu wasu suna yin sharing, suna yin like, suna comment da sauransu. Amma shi a karan kansa da ka ɗaura karatun ba zai iya ma tura karatun gaba domin mutane su amfana ba. To ka ga wannan matsalar a karan kansa kenan, shi wannan wanda ka yi wa wannan. Sannan haka na su kansu ragowar mutane.
Abin da ke jawo wannan tunani na, ba su fahimci mahimmancin waɗannan abubuwan ne. Ba su fahimci mahimmancin su ba ƙilan shi yasa ba sa yi. Yanzu ƙilan da za su fahimci mahimmancin dama engagement, musamman Facebook wanda shi ne aka kusa aka fi amfani da shi kuma yana isar da saƙo a nan take, saƙo ya isa duk inda ake so. To ma dama babu wannan engagement ɗin da kake magana a kai, wanda watakila shi wanda kake son ka yi promoting bai san mahimmancin ya yi wannan abun ba. Ya ƙunshi liking ɗin kamar yadda ka faɗa, sharing kamar yadda ka faɗa, comment. To wannan shine engagement. Ma dama ka sa content babu ɗaya daga cikin waɗannan, babu sharing, babu liking. Shi algorithm ɗin yana amfani ne da yanda mutane suke reacting ga content ɗinka. Da za ka duk wahalar da ka sha ga video, mun sha fuskantar wannan matsalolin. Za ka ɗauki bidiyon, ka yi editing, ka hitar da shi da resolution mai kyau. Amma da za ka zo ka sa shi musamman a Facebook, idan babu wanda ya yi liking, babu wanda ya yi comment, babu wanda ya yi sharing, to content ɗin nan ba inda zai je. Saboda haka ƙilan cikin bayanan ka nuna a fahimtar da su mahimmancin wannan abun nan shine engagement ɗin. Shi zai sa saƙon a tura shi ga mutane da yawa. Yanzu misali, idan na sa content ɗin wani sai ya zama yana da followers 5,000. To ya sani da zarar ya yi liking, za a yi notifying duk friends ɗin shi cewa ya yi liking wani abu. To rashin liking ɗin shi ya yi limiting ɗin content ɗin nan gare shi kawai.
Ba tare da ya motsa ya zamto ya shiga cikin
a yanzu a fahimtar da su mahimmancin wannan abun, ko Allah sa a samu gyara.
To gaskiya wannan abin da ya shafi engagement a harka ta social media kusan ita ce take ƙara promoting ɗin dukkanin wasu karatuttuka da kake gani. Kamar yadda na ɗan yi bayani ne highlighting a baya, abubuwan dole sai an haɗu an yi collaboration sannan abin zai iya isuwa ga abin da ake buƙata. Amma misali kamar kai yanzu ka je ka ɗauko content, ka sha wahala, ka yi editing, ka ɓata lokaci na misali dare ma la'alla wani sai ka hana idon ka bacci kana editing ɗin bidiyo. Amma da zarar ka yi ka gama, gashi mutum fa ya gani amma ba zai tura maka abin gaba ba, ko kuma ba zai danna maka liking ba, ko.
Kuma yana da misali mutane sama da wasu, misali followers sama da 5,000, 10,000. Once ya danna wannan like ɗin, to duka waɗannan mutanen fa za su gani. Algorithm zai nuna ko mutanen abin zai ci gaba da trending ne a social media. To me yasa ya zama na cewa mutane ba sa irin wannan abu? So da harkar in ana so a promoting ɗinta, a ɗaga ta, to gaskiya dole sai an bi wannan tsarin. Shi yasa ko yaya duk wani abu da zaka ga misali nan da nan yayi circulating idan kai posting, hanya da take taimakawa gurin abu yayi going into viral, akwai sharing a ciki. Waɗannan groups ɗin kuma zaka ga cewa kai da ka ɗauka ka tura ya tafi shikenan. Ba abu ne wanda zai ci data ka ba fa. Ba abu ne wanda zai nuna a wani abu ba, abu ne wanda zai ja lokacin ka ba. Amma ya zamto ka ga mutum yana jin ƙyashin wai yayi maka wannan. To kaga wannan akwai matsala gaskiya. Akwai babban matsala ta wannan ɓangaren. Idan har mutane ba su dawo sun kula da waɗannan abubuwan sun gyara ba, to abubuwa za su yi ta tafiya a wani yanayi. Sannan
Ilan suna kallon kamar karatunsu ne kuma a gansu sun yi sharing, sun yi liking, sai suke ganin kamar tawazu'u ne gada mutum ya yi promoting kanshi da kanshi. Ban sani ba.
Eh to, ta wani ɓangaren za ka iya cewa wannan ɗin.